Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kam nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 27. Da sauri ta juyo domin ganin waye ne, duk da cewa an saba yi mata haka. Idanunsu suka sarƙe cikin na juna, kowannensu ya gaza ɗauke idanunsa a yayin da suke fassara kallon da suke yi ma juna a zuciyoyinsu. Kallon da ya kaka ke bin Biya Muraɗi kallo ne na na yi kewarka, na kuma yi farin cikin sake ganinka. Yayin da take fassara kallon da Biya Muraɗi yake jifanta da shi, shi a nufin gani gani na dawo, ki sake taimaka min. Zan taimaka maka a ta kudurta a cikin ranta. Har ya gana ta yi ɗan nisa ta waiwaya, bata gaya kaka ba, don haka ta dawo da baya. Nan ta tadda su suna kallon juna da wani mutum da bata kai ga saninsa ba. Da ido ta bi hannayensu da yake manne. Dafa kafaɗar ya kakan ta yi, ganin irin shagalar da ta yi bata san ma ta zo wurin ba. Da sauri ya kakan ta zame hannunta daga cikin na Biya Muraɗi. Ina zuwa, ta ce da shi. A bakin ƙofar shigowa ainihin gidan ta dogare. Ya gana, zan koma daga nan, kin ga ana jira na. Da ido ya gana take binta, cikin ranta tana mamakin farin ciki tare da murnar da ya kaka take yi wanda kafin fitowarsu a ɗazu babu shi. A karo na huɗu ta sake tambayar ta, wai ya kaka, sai tambayar ki nake kin share ni, waye wannan ɗin, ko ƴan uwanku ne? Bature kam sulum, Bature ɗan uwanmu ne. Daga haka ta juya ta da sauri har tana haɗawa da ɗan gudu ta koma ciki. Ta bar ya kaka da mamakin ta fal cikin rai. Bature sulum, ta maimaita sunan, sashe guda na zuciyarta yana shakkun ambatansa da ta yi na ɗan uwan nata ne. Kai, wannan daga gani ba yaranmu ba ne. Da murmushi akan fuskarta ta ƙaraso gabansa. Ki kimtsa ki taho mu tafi, kada ki ɗau lokaci. Ya furta hakan yana mai ɗauke kansa daga kallonta ya mayar ga agogon hannunsa. Kalmar kimtsawa ta yi mata tsauri wurin fahimta, amma da yake tana jinsa cikin zuciyarta sai ta ƙintata ta hasaso abin da yake nufi, don haka ta shige ciki. Ƙasa-ƙasa ya bi takun ƙafafunta da kallo, wanda yake halinsa ne kallon ƙasan ido. Nan ya hango dauɗa tare da taron ƙursashen da yake danƙare ƙasan ƙafafunta, cikin sauri ya ɗauke kansa. A gurguje ta shiga ta ɗebi ruwa ta yi wanka ta dawo ɗakin su Larki ta hau shiri. Falmata wacce take zaune shiru kamar yadda yake al'adar ta ce, killace kanta wurin da babu kowa ta shiru. Motsin da ta ji an taɓa musu jakar kayansu yasa ta kai hannu tana kamo jakunkunan nasu. Waye a nan? Ya kaka wacce ɗoki yasa bata koyi sallama ba bare ta yi wa Falmatar magana, ta ce ni ce fa Falmata na. Aiko ya kaka na, to ai baki min magana ba ne, yau har kin gama aikin ne? Ban gama ba Falmata, mutumin shekaran jiya ne ya dawo yana so mu je na sake taimaka masa. Zurf Falmata ta miƙe, ni ma zan bi ki ya kaka. Tsam ya kaka ta yi ta bar ƙoƙarin sanya kayan da take yi. Ta taso ta zo ta kamo hannuwan Falmata. Falmata na, ki yi haƙuri ki zauna har na je na dawo. Kin ga aikin da nake masa mai wahala ne, ba za ki iya ba. Kuma yau ba zan kwana ba. An jima kaɗan zan dawo, kin ji ko? Da ƙyar ta shawo kanta ta yadda za ta jira ta tare da alƙawarin ba za ta kwana ba, za ta dawo. Da haka ta kammala shiryawa cikin wata atamfar kwadebuwa ruwan zuma mai cizawa da aka yi wa ɗinkin riga da siket, duk cikin ire-iren kayan da Samu Baby ta yi mata kyautar su ne da ba su sha jiki ba sosai. Wani turaren da Samu Bebin ta bata lokacin da take menses ta ce ta dinga shafawa a jikinta, shi ta ɗauko ta mutsutsuka. Fes ta yi kyau, ta ɗaura ɗan kwalinta shigen yanda ta ga Sami Baby na yi. Bata sanya gyale ba domin bata da shi, kuma ƙa'idar gidan Madam Sali ba a yawo da mayafi.
Wannan karan a tsaye ta tarar da shi ya saka hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa, da alama tsimayenta yake cikin ƙaguwa. Babu laifi a idonsa ta yi kyau, duk da cewa shi ba wannan ba ne ba ya dame sa. Sai dai tana matsowa kusa da shi ya ji wani ƙamshin marar daɗi a hancinsa yana tashi daga jikinta. Sam ƙamshin bai masa ba. Juyawa ya fara taku ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Zungum zungum ta bi shi a baya. Duk yanda ya so ya ɗaurewa ƙamshin turaren da ke tashi a jikinta ya kasa. Sosai yake yin wani yanayi marar daɗi a cikin ƙamshin. Shi mutum ne mai tsananin tsafta da ƙyanƙyami, sam bai san wani abu da yake da alaƙa da ƙazanta. Da haka lokacin da suka daidaita a kan titi ya ɗan juyo da ganinsa kanta. Ki gwada mini hanyar Les Salon. Meye kuma Les Salon? Ita hausarsa gaba ɗaya wahalar fahimtar take yi mata. A taƙaice ta amsa, ban san wajen ba. Wani wuri ya samu a gaba kamar supermarket ya tsaya, shaguna birjik a wurin. Mayuka tare da sabulai zuwa turarurruka na mata masu kyau da tsada ya jida. Ya koma ɓangaren kayan sawa, shi ba wani sanin size ɗinta ya yi ba. Don haka ya ɗauki dogayen riguna baƙaƙe biyu. A wurin biyan kuɗin ya tambayi kashiya wurin salon. Nan ya masa kwatance na wani shahararren wurin gyaran jiki da yin kwalliya, Tata Salon da yake kan titin Damboy. Ya ajiye kayan a kujerar baya ya zo ya tada motar ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Ita ma kuma ta yi shiru bata magana sai sata kallonsa. Tata Salon babban wurin gyaran gashi, kafa da kumba, yin kwalliya da gyaran jiki, zuwa sayar da turarurrukan Arabs masu kyau da ƙamshin sanyawa rai. Suna da gyaluluka na yayi masu matuƙar kyau da inganci. Hajiya Nuna, Hajiya Ruma mallakakkiyar shagon mace mai ce mai karamci wacce ta san harkar kasuwa, don haka take girmama abokan cinikayyarta. Allah ya ƙara ɗaukaka 'yar ƙanwata. Sun ci sa'ar tarar da ita da kanta, inda ta yi musu tarbar girma tare da ruwan gora da lemun gwangwani. Nan Yusufa ya ce a yi wa ya kaka gyaran jiki tun daga salon zuwa pedicure, kai har wanka ma a yi mata. Aka sa mata kuɗi ya biya. Nan aka shiga da ya kaka wani ɗan ɗakin da ya wadata da fitilun haske, suka fara aikin su, goge nan, goge can, dirza nan, shafa wannan, goge wancan, har dai suka samar da yadda suke so a jikin yakakan, duk da cewa su kansu sun yi mamakin irin daudar da take dankare a kowane lungu da saƙon jikin yakakan. Misalin ƙarfe 8 na dare suka fito da ita, ta yi kyau ba kaɗan ba. Ɗan nuɗe make-up ɗin da suka mata ya sake fidda ta da zallar manyan kyan da take da shi. Jikinta sanye da ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ya saya mata, sun yi mata naɗi da gyalen rigar bayan sun tara mata gashinta mai tsangwaman duhu sai tsananin laushi da tsawo a tsakiyar kanta, sun kama mata shi da roba. Ita da kanta jin kanta take kamar ba ita ba, kamar an sauya ta. Wani irin nishaɗi ne yake huda ta. Ƙamshin da yake mamaye da sassan jikinta yana bata wani irin farin ciki na musamman. Tsafta ta yi a rayuwa, ita kuwa mai bature kam silum zai biɗa a wajenta da ba za ta iya masa ba, a'a babu. Da ido yake binta da kallo lokacin da suka fito, duk da cewa idanuwansa sun saba ganin kyawawan mata daga bangarori daban-daban na duniya, amma ƙwarai irin nata kyan ya burge shi. Daga inda yake yana jin tashin ƙamshinta. Da hakan ya sa shi sakar mata murmushi da suka haɗa ido. A karo na farko da ya kaka ta ga murmushinsa wanda yake ƙarawa fuskarsa haiba. Nan take ta washe gajeren haƙoranta da suka sha wanki tana maida masa da martanin dariya. Tsintar kanta ta yi da tambayarsa, na yi kyau ko? Murmushin bai gushe ba akan fuskarsa, ya haɗa yatsunsa biyu babban da mabiyinsa ya nuna mata alamar kin yi kyau sosai. Hannunsa ya miƙa mata ta ɗora nata akai ya ja ta suka suna mai ficewa a shagon. Ma'aikatan shagon suka bi su da kallon sha'awa da suka ba su cikin ransu suna ayyana ma'aurata ne irin sabon auren nan, har wata 'yar gaza gani daga cikinsu ta tanka Perfect couples. Kwanakin da suka biyo bayan wannan ranar, Biya Muradi Yusuf da ya kaka zama suke irin na masoyan ma'aurata. Babu wata rana da ta tsallake musu da ba su kwana tare ba. Yayin da Biya Muradi yake fidda kuɗi yana mayar da ya kaka irin macen da yake so. 'Yar hutu, 'yar gayu, 'yar tsafta, tata salon ya zama wurin zuwansu. Bai jin ƙyashin kashe mata kuɗi tare da bata farin kuɗin tsurarsu, garin kuɗin tsurarsu domin ta biya wasu buƙatun. Har 'yar ƙaramar waya ya saya mata wanda yake amfani da ita wurin kiranta idan ya zo ɗaukar ta. A yanzu burkutu guzurinta ya kaka take masa har ɗakin da suka mayar na kwanansu a Garki Guest Houses. Ya kaka kuwa sau da kafa take bin Biya Muradi Yusuf cikin dukkanin bukatun da ya zo mata da shi, ba ta iya musa masa, ba ta iya juya masa baya. Tana bashi haɗin kai tare da juriyar ɗaukar bukatun nasa. A yanzu aikin gidan Madam Sali ya ragu a kanta saboda yanda Biya Muradi da ita kanta ya kakar suke sakarwa Madam Sali kuɗi, wacce a rana ta biyu da ya kaka ta sake bin Biya Muradi suka kwana alhalin bata gama mata ayyukanta ba. Kusan raba dare ta yi tana zagin ya kakar tare da shan alwashin a gobe-gobe za ta kore su. Da hakan ya sa Falmata kwana tana kuka, ita ba komai ya fi bata mata rai ba irin kalmar karamar karuwa, sabuwar 'yar iska da Madam Sali ta danganta ya kakar da shi ba. Cikin murya kuka ta dinga maimaita kalmar, "Ya kaka na ba 'yar iska bace, ya kaka na ba 'yar iska bace." Ƙasa ƙasa yanda Madam Salim bata jiyo ta ba. Tsaf ta gama kimtsa musu jakar kayan su, tana jiran gari ya waye ya kaka ta dawo su kama hanyar su. Sai dai abinda ya ɗaure mata kai, washe gari bayan dawowar ya kakan gidan ta yi ta kasa kunne ta ji hayaniyar Madam Salim tana zagin su tare da kora kora kamar yadda ta yi rantsuwa. Sai ta ji tsit, sai ma jin Madam Salin ta ta zo har cikin ɗakin nasu tana ba wa ya kaka wani abu tare da shaida mata idan har ta sha shi da madarar ruwa ko nono ba ƙaramar kyauta saurayinta zai mata ba. Ƙila ma ya bata mota. Saurayi kuma ya kaka? Wani saurayi? Tambayar da Falmata ta jefa wa ya kakan kenan bayan ta cika bakinta da donut, wacce ita ma ya kakar ta toshe mata baki da kayan makulashen da Biya Muradi ya ciko mata manyan ledoji da su. Lokacin da ta so ta da bori akan kwanan da ya kakan ta sake yi a waje. Ba saurayi na ba ne wanda nake taimakawa ba ne. Wai ya kaka, wane irin taimako kike yi masa da har yake baki kayan daɗi haka? Ga turare mai kamshi da kika ce ya baki har da su mai. To kawai mu koma gidansu mana mu dinga yi musu aikin tare, ko ba taimakonsa kike da aiki ba? Cikin diriri cewa kaka ta ce, Baba ba a gidansu muke aikin ba, a wani waje ne. Falmata, ki yi zaman ki anan tunda ni ina zuwa nemo mana kuma ina samo mana kuɗin. Kin ga tunda kuɗaɗen da yawa idan suka taru har ɗaki za mu iya kamawa mu bar gidan nan mu kama sana'a a hankali a hankali muna neman su mamanmu ko? Take Falmata ta hau murna jin za a nemo mamansu, nan dai ta haƙura za ta dinga zama ya kakan ita za ta dinga zuwa sabon aikin da ta samu. Haka kwanaki suka ja har yau suke kwanaki 14 da fara tarayyarsu. Zuwa yanzu ya kaka ta yi nisa cikin makauniyar soyayyar Biya Muradi, ba ta ji ba ta gani, wata irin mahaukaciyar soyayya take masa da ba ta ƙi ba su tabbata har abada a tare. Ta ɓangaren Biya Muradi kuwa, shi tun farko babu batun so a tsakaninsa da yarinyar, hasali ma ya ɗauke ta ne kawai a matsayin mai bashi maganin cutar da yake ganin ta kama sa a kwanakin nan na jarabar mace, wanda a yanzu kuma yake jin ya fara samun sauƙi domin a 'yan kwanakin nan yanayin da yake ji mai tsanani a duk ranar da bai kusance ta ba ya ragu. Don haka zuwa yanzu ya fara jin zai iya daina harkar gabaki ɗaya tun da dama dole ce ta sanya shi farawa a cewarsa. A yau ya yi niyyar sallamar yarinyar da 'yan kuɗaɗe masu tsoka domin yau idan ya koma daji ba zai sake da fitowa kwana kwana kusa ba, zai maida hankalinsa kacokam kan aiki. Giyar da kanta zai gwada barinta na kwana 2.
Daga wanka fito, jikinsa ɗaure da towel, kai tsaye ya nufi 'yar wardrobe ɗin da take ɗakin. Ya fito da mai tare da mataji, kum kenan. Ya shafa mai tare da taje 'yar sumarsa da bata cika yawa ba. Ya jawo 'yar ƙaramar jakar matafiya da yake sako kayansa a ciki shiga ɗaya idan zai shigo gari. Ya fiddo kakinsa na soji ya sanya, ya fesa turare tare da ɗaura agogonsa. Kayan jikinsa da ya cire wanda yake riga long long sleeve da dogon wando, ya ɗauka ya mayar cikin jakar tare da haɗo 'yan sauran tarkacensa duk ya zuba a ciki. Ya samu wuri ya zauna a gefen gadon, ya jawo takalmansa mahaɗin kayansa yana ɗaurawa a ƙafarsa. Duk abin da yake a kaka wacce take shirye tsaf a kishingiɗe a gefen gadon tana bin sa da kallon so da ƙauna haɗi da burge ta da duk wani motsin nasa yake. Tunani take ina ma ina ma a ce wannan kyakkyawan mutumin da har yau bata kai ga sanin sunansa ba, duk kuwa da kusanci mafi girma da suka samu a tsakaninsu, ina ma dai zai aure ta. Da ita kuwa ta gama jin daɗin rayuwa tare da nasarar rayuwa. Ɗago kansa ya kalle ta, ɗan gajeren murmushi ya mata. Yaya irin wannan kallon haka, 'yan mata? Ka yi kyau bature kam sulum, amma ina ta tambayar ka me yasa kai kayanka ba irin na sauran sojoji ba ne, baka bani amsa ba. A taƙaice ya amsa mata, saboda ni ba sojan ƙasar ku ba ne. To ina ne ƙasar ku? Wani wuri ne mai nisan gaske, ya amsa mata. Wallet ɗinsa ya ɗauka ya fito da dukkanin kuɗin ciki da suke sabbin 'yan dubu ɗaya ɗaya. Ya tako ya zagayo ta ɓangarenta da ya kakan take, ya kamo hannunta ya yi tare da ɗora mata kuɗin. 'Yan mata, kamar yadda yake kiranta tun haɗuwansu, a zahiri ya manta sunanta, bai kuma taɓa damuwa ya sake tambayar ta sunanta ba. To ina ruwansa da sunanta ma? Amfanin mai sunan zai masa? Ni zan tafi yau kuma ba zan dawo nan kusa ba saboda yanayin aikina. Ƙila na dawo cikin sati 2 wasu masu zuwa, ƙila sai cikin wani watan, wataƙila kuma sai. Ya ɗan yi shiru tare da duban fuskarta, wace tun da ya fara bayani idanuwanta suka cika da ƙwalla, wani irin bugu zuciyanta take yi. Zame hannuwanta ta yi, kuɗin suka sauka akan katifar. Ka bar kuɗinka bature kam sulum, ba sai ka biya ni ba. Ni dai don Allah kar ka ce ba za ka dawo yau ba. Ka dawo don Allah, ni ko baka bani kuɗi ba zan taimaka maka kamar kullum. Akwai wasu sauran kuɗin da kake bani ma ina tara su, duk zan dawo maka da su. Ni dai don Allah bana so na daina ganin ka. Idan bana tare da kai zuciyata ba ta mini daɗi. Na saba da kai. Tunda ta fara magana yake bin fuskarta da kallon wacce kafin ta kammala ta jike da ruwan hawaye. Wani irin tausayi ne ya kama shi, tausayi mai tsanani. Ya fahimci yarinyar ta faɗa a tarkon sansa, wanda shi kuma san bai so hakan ba, domin kuwa a zahiri bata da gurbi cikin rayuwarsa ko kaɗan. Shi kuwa ina zai kai 'yar talaka marar galihu irin wannan yarinyar? To ya kai ta ina ma? Masarautarsu? Ai auren ɗan sarki sai 'yar sarki, idan kuwa ba ita ba to sai fa 'yar manyan attajirai. Kai shi bai taɓa ɗaukar ta da wani matsayi ba ma da ya wuce macen da yake biya ta gusar masa da sha'awarsa. Ba ta da wani bambanci da sauran karuwai. Duba 'yan mata, ni akan aiki na zo ƙasar ku, bata kasancewa kullum mu zauna tare. Ki ɗauki kuɗinki ki riƙe a hannunki, za su miki amfani wata rana. Ni akan hanya nake, ki manta da ni, ki yi rayuwar gaba. Har yanzu ke yarinya ce, kin ji ko? Tashi mu tai na sauke ki gida. A motar ma share hawaye a kaka take sosai, take jin ciwon barin ta da zai yi. Ya ce wai ta manta da shi. Anya ita ta san ba za ta iya mancewa da shi ba. Ya samu wani irin gurbi mai girma ya kafa sansa cikin zuciyarta. Kiran wayar si ya katse shirinsu. Samun waje yayi ya tsayar da motar a gefen hanya. Nan ya amsa wayar, kira ne na gaugawa ake yi masa daga sansaninsu na sojoji. Da sauri ya buɗe marfin motar, da hannu yake yi wa ya kaka alama na ta sauka masa a mota. Jikinta a sanyaye ta sauka. Tana gama ficewa a motar ya ja marfin da ƙarfi ya rufe, ya harba motar bisa titi a guje.
Tsumu ta tsaya a gefen hanyar tana sake kallon kuɗin hannunta. Komai bai mata daɗi, wani irin ɗaci take ji daga ƙasar ranta yana taso mata. Matsawa ta jikin wata mota ta da take tsaye a gefenta, jingina ta jin da ta yi tsayuwar na neman gagararta. Kuka take son yi, so take yi ta samu wuri ta yi ta kuka ko za ta ji sauƙin abin da take ji a ranta. Da gaskiya tafi ba zai dawo ba ko wasa yake yi mata? Tun kafin ya tsallako titin, daga ɗan shagon da ya tsaya ya saya kayan marmari a gefen titin. Haskenta ya dalle masa idanu, amma kasancewarsa mai tsananin kamun kai da natsuwa, babu ruwansa da harkar mata irin yadda samarin yanzu suke, yasa yi yayi saurin ɗauke kansa. Har ya ƙaraso jikin motar da take jingine da take mallakinsa ce, bai sake kallon inda take ba. Masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.